Kuma an sa jar hular, sun yi dan su burge wanda ya umarnin a sa jar hular, kuma sun zo sun ci amanar wanda ya sa suka sa jar hular. Cin amana na rashin arziki. Ni da wanda ya kira ni a wannan lokacin yake mun faɗa, wai shi babba ne, cewa kawo mutumin nan tun da kaga ga yanda yake. Na ce ya yake? Yace ma ne. Na ce subhanallahi, ai ka sa jar hular nan mu lallaba shi a samu abin da ake so, shikenan daga baya mu rabu da shi. Me dan kasa? Na ce wallahi ni ba zan masa haka ba, gobe ya zai ringa gani na. Wannan fa mai hankali ne babba wanda yake ganin yana da shekaru, har ma ya taɓa riƙe babban matsayi, yake baka irin wannan shawara. To aka ce irin wa'annan ne shugabanninka, ya sa ya zo ya yaudar mutane, shikenan an gama. An sake dawowa wannan karan, an shiga an fita, an shirya ƙarya da gaskiya, irin su sun sake zama shugabannin nan. Sun sani idan aka zo da hikima da dabara za mu sake zama, mun zubo kuɗi a aljihunmu, mun gayyato jami'an tsaro, mun yi kaza, abin sai ringa baka mamaki. Kamar wannan maganar da kake yi nan, 'yan sanda suka zo suka bamu, jami'an tsaro suka bamu code of conduct na yadda za mu yi yaƙin neman zaɓe. Duk muka je muka cike, ba za mu fita da muka.